وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi, 9 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1419 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da yammaci na 27 ga watan 12 a wannan shekara ta 1998. Yau za mu tashi farkon suratul anbiya'i. Suratul anbiya'i haka sunanta ya tabbata cikin hadisin Bukhari, a inda aka hada ta da suratu Bani Isra'il da suratul Kahf da suratu Maryam da suratu Taha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wal anbiya, wato da suratul anbiya'i. An kiraye ta suna suratul anbiya saboda ta kawo kissar waɗansu daga cikin annabawa, amincin Allah ya tabbata gare su. Ta kawo kissar Annabi Musa da Haruna. ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين، كما يدى زي زونا gaba. Haka ta kawo kissar Annabi Ibrahim, ولقد آتينا إبراهيم رشدا. Haka kissar Annabi Yaqub da kuma Annabi Ishaq da Lut da Nuh da Dawud da Sulaiman da kuma Ayyub da kuma Isma'il da Idris da Zalkifil da Annabi Yunus Zannun da kuma Annabi Zakariya da ɗansa Yahya, da labari a taƙaice na Annabi Isa ɗan na Maryam. Kasancewar ta ƙunshi waɗannan annabawa shi yasa ake kiranta suratul anbiya'i. Waɗansu malamai kuma suna kiranta da suna suratul zikri. Suratul zikri saboda kalman azzikru ta maimaito a cikin wannan sura mai girma. Ubangiji ta ala ce wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamun laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun hadha dhikru man ma'iya wa dhikru man qabli ولقد آتينا موسى وهارون الفرقان وضياء وذكرا للمتقين وهذا ذكر مبارك أنزلناه ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. Kasancewar azzikru ya maimaitu shi yasa waɗansu malamai ke kiranta da suna suratul zikri. Suratul anbiya ko suratul zikri tana kunshe da aya 111 ko 12. Babban abin da take magana a kai nuna cewa annabawan Allah, amincin Allah tabbata gare su, duk da garin su ya ta bamban, kuma yaran su ya ta bamban, zamanin da suka rayu ya ta bamban, amma sun yi tarayya kan aqida ɗaya, aqidar musulunci iri ɗaya suka zo da ita, babu wanda ya saba wa wani kan abin da ya shafi tauhidi. In kaga an samu saɓani, akan saba ne kan abin da ya sami shari'a. To shi ya shafi shari'a shine shari'ar wannan annabi daban, ta wancan annabi kuma daban. To malam bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون.
Ubangiji ta Allah ce iqtaraba lin-nasi hisabuhum, hakika lokacin hisabin mutane ya riga ya kusanta. Iktaraba bi ma'ana qaruba, da iktaraba da karuba duk ma'anarsu ɗaya. Lokacin hisabi da za a yi wa mutane ya riga ya kusanta. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, alhali su mutane a nan cikin duniya suna cikin gafala, suna cikin rudani da rafkanuwa, mu'riduna suna masu kawar da kai ga barin yin imani da Allah. Ma yatihim min zikrin min rabbihim muhdath, babu wani ambato da zai zo musu daga wurin ubangijinsu muhdathin, wanda yake sabon saukaswa daga sama, illa sama'uhu wa hum yal'abun, face sai sun zanto suna wargi lokacin da za su saurare shi. Wato wannan aya tana nuna kamar kiyama ta kusa tsayawa, kuma wannan gaskiya ne, domin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kansa ɗaya ce daga cikin alamomin tashin alkiyama, domin shine annabin ƙarshe wanda daga shi babu wani, tunda aka turo shi to ba a jiran wani annabi. To kenan bayan turo shi a kowane lokaci kiyama kuma ta iya biyo baya. To ballantana yau da turo shi shekara 1000 da wani abu, kaga ana ƙara matsa kusa da kiyama din kenan. Ubangiji ta ana yana ba da labarin zuwan kiyama da fi'ili ma zai dan tabbatuwar zuwanta. Ata amrullahi fala tastajilu waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar azifat al-azifa laysa laha min dunillahi kashifa. Duk waɗannan dalilai ne da ke nuna kusantowar kiyama da cewa lokacin ta yayi, amma mutane suna cikin gafala, suna cikin rafkanuwa, ba sa faɗakuwa da abin da Allah yake faɗakar da su akai.
Kuma duk lokacin da wata aya ta zo sabar saukarwa daga sama, sabon saukarwa daga sama lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a maimakon aya din ta ƙara musu imani kamar yadda mummune suke, fa amman allazina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun, su kafirai sai dai su ƙara kangarewa lokacin da za su saurari ayar suna masu wargi, ba sa jin abin da annabi ke faɗakar da su akai. Sai Allah ta yi
لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم.
Lahiyatan qulubuhum, zukatansu suna masu shagala, ba su tarar da zukatansu ba daidai lokacin da ake karantar da su alqur'ani mai girma. Sautin kawai suke ji amma zukatansu ba sa karɓan saƙon ma'anonin da qur'ani ya kunsa. Shine ma'ana lahiyatan qulubuhum. Wa asarrun najwa, har suna sirranta gane da suke tsakaninsu da juna. Su wane ne allazina zalamu? Su waɗanda suka zalunci kawunansu. Don allazina zalamu sai zanto kamar shine badal na wawul jama'a da ke cikin asarru, wanda shine fa'ilin asarra. Ko kuma zan ce allazina zalamu shine fa'il din, ya zanto asarru kuma wato wannan kamar taukidi ne akan sa bisa ga lugan larabawan da ake kiransa akalunul baragid. Wa asarrun najwa, wato suna sirranta gane a tsakaninsu da juna su waɗanda suka zalunci kawunansu, suna tattaunawa me za su faɗa su aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ko da wani lokaci suna ganin nasarar su wajen ɓata alqur'ani shine su ɓata wanda ya zo da shi. Suka duba tarihinsa, ya fi kowa kirki cikin mutanen Makka, sunansa ma al-Aminu, ba a san shi da magudi ba, ba a san shi da ha'inci ko cin amana ba. To yaya za su yi su tuhumce shi don su samu damar nuna zargi ga shari'ar da ya zo da ita, don su kore mutane kar a imani da wannan? Shine a sai suka rinka tattaunawa da juna, me za mu ce? Sai suka rinka cewa hal hadha illa basharun mislukum, ai wannan ba kowa ba ne ba face mutum ne kwatankwacin ku. Wai wannan suka ne, annabin mutum ne, ina ma dai wato a mala'ikan annabi ne, dan me za a turo mutum ya zanto shine zai isar da sako? A fatatuna sira wa antum tubsirun, suke zuga mutanen su, yanzu kwa zakkewa tsafi arhali kuna gani, kuna da basira irin taku, sai wani mutum ya zo sihirce ku da daɗin magana kuma ku bi shi. Sai Allah madaukakin sarki ce qala, wato qala ɗin nan sai ya zanto kamar manzo ne ya faɗa, ya ce rabbi, manzon da aka zarge shi da haka shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai yake cewa rabbi, Ubangiji na, ya'lamu al-qawla fis sama'i wal ard, shine yake sanin gaskiyar magana dangane da abin da yake faruwa a sama ko a ƙasa. Idan ni mai sihiri ne Allah ya sani, idan kuma ku ne kuke karya kan abin da kuke zargina da shi to kuma haka Allah ya sani. Wa huwa as-sami'ul alim, dai shi Allah shine as-sami'u mai ji dangane da abin da mutane ke faɗa, sannan kuma al-alimu masani dangane da abin da mutane ke ci. Sai ce
بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون.
Zargi na farko sun zarge shi da sihiri, cewa shi sihiri yake, yana yin tsafi, yana rufa ido, da haka mutane ke bin sa, wanda ya zo yana mutane magana yadda ka san wanda ya sihirce su sai a bi shi. Na biyu bayan suka ce qalu adghasu ahlamin, suka ce a'a ai ba ma tsafi ba tukuna, adghasu ahlamin abin da yake faɗa rudani ne irin na mafarki. Mafarki aka nuna masa cewa shi annabi ne, sai zo ke bayyana wa mutane. Kamar yadda za ka yi mafarki a ce daga yau ka zama Shehun Borno ko ka zama sarkin Kano, kawai sai ka wayi gari ka tara fadawa ka ce jama'a fa yau take sallah, daga yau na zama sarki. Suka ce to wai shi ma haka ne, a mafarki ya ga an nuna masa shi annabi ne, kawai sai tashi yayi shela ya ce jama'a ni annabi ne. Adghasu ahlam, haka suke tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal qalu adghasu ahlam bal iftarahu, waɗansu su ma suka ce a bari wannan qur'anin da ya zo da shi shine ya kago shi. Bal huwa sha'ir, waɗansu suka ce a'a ai ba maganar kage ba ne ba, huwa sha'irun, shi mawaki ne kawai. Falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, in ba tsoro bai zo mana da ayoyi mana kwatankwacin ayoyin da manzannin farko suka zo da shi, ya kawo wata mu'jiza kwatankwaciyar wadda ta gabata a baya. To.
Wannan bal da aka ƙirga su a wurare guda uku an zo ne lil idrab al intiqali ba idrab al ibtali ba. Domin akwai idrab al ibtali, ka zo ka ce sharibtul labna balil ma'a, wato ruwa ka sha sai ka zo ba da labari sai ka ce na sha madara, da ka tuna a larabci ba sai ka sake jimla ba sai ka ce balil ma'a, kai ba madara ba ruwa. Yanzu ya nuna cewa maganar ka cewa na sha madara ka rushe ta, ka gina sabon hukunci, kana so ka labarta mana mai ka sha ruwa. To wannan shine ake kira al-idrab al-ibtali, idrabin da ka rusa maganar farko ka gina ta biyu. Amma akwai al-idrab al-intiqali wanda ba rusa maganar farko kai ba, ta farkon tana nan, daɗi ka ƙara a kanta cewa bayan kasancewarsa kaza ma kaza ne, ko bayan kaza ma shi kaza ne, bayan kaza ma shi kaza ne, sai zanto jama'u lahu bayna hadhihi al-ittihamat. Dukkan wannan zargin shi mai sihiri ne, shi mawaki ne, shi kuma wato ainihin rudani ne kawai mafarki abin da ya zo da shi a Qur'anin ba kirkiro shi. A wani wurin ma suka ce ai mahaukaci ne ma shi, tababbe ne. Wa qalu ya ayyuhal ladzi nuzzila alayhi dhikru innaka lamajnun law ma ta'tina bil mala'ikati in kunta min as-sadiqin. Suka ce ya kai mai da'awar an saukar masa da ambato daga sama, tabbas fa kai mahaukaci ne. Duk cikin abin nan da suke faɗawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah na lallashin sa yana ba shi haƙuri, yana cewa da shi ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusul min qablik inna rabbaka lazu maghfiratin wa zu iqabin alim. Babu abin da za a faɗa maka a yau face sai dangin abin da aka faɗa wa annabawa kafin ka. Duk abin da za a zarge ka kafin ka zo an zarge wani annabi kafin ka da wannan. Yana ce mahaukaci, dama haka ne, kowace al'umma ma ta zargi annabin ta cewa mahaukaci ne. Kazalika ma atal ladzina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun aw majnun. Babu wani annabi da ya zo face sai da mutane suka zarge shi cewa shi mahaukaci ne. To su kafirai suna yin haka dan su wautar da wawaye kar a bi shi. Su sun fi kowa sanin cewa wannan annabin gaskiya yake, amma ya za su yi su hana a bi shi? To su zarge shi da waɗansu laifuka da ba na shi ba. To shi sa har kullum mai bin tafarkin annabawa sai irin wannan zargin, sai wani rabo na wannan zargin ya shafe shi. Ko a ce ya sihiri ne, ko a ce boka ne, ko a ce mahaukaci ne, ko a kawo wani laifi da bai ji ba bai gani ba a ɗora masa shi. To kuma mutane har sun fi jin daɗin maganar da za a ɗora wa wani wankakke sai su ci gaba da yaɗa ta. Kaga abin mamaki, lokacin da aka zargi matar Annabi sallallahu alaihi wasallam Aisha da cewa ta yi zina, a maimakon a samu waɗanda za su hana mutane, sai mutane suka mayar da wannan yaɗa labarin wani alkaki mai zuma mai daɗin ci. Kowa sai yawo yake da magana, ba ku ji ba abin da ta yi, matar Annabi ce fa. Yanzu menene ribar da za su samu in aka ce matar annabin su mazinaciya ce? To amma ba su gano haka ba, suka yi ci gaba da yaɗa maganar har ya zuwa lokacin da Allah ya saukar da ayoyin da ya wanke ummuna Aisha. Karshe waɗanda Allah ya so su da rahama cikin su, Allah ya karɓi tuban su. Waɗanda ko Allah bai so su rahama ba, ya ce sai ya yi musu azaba tatacciya ranar tashin kiyama. Za a cika musu mudu kamar yadda suka cika mudu wajen zargin Aisha, haka za a cika musu mudu wajen yi musu azaba. Waɗansu kuma aka ce an yafe musu, har aka nemi shi kai Abubakar ya afuwa ga waɗansu daga cikin su. To galibi ne mutane suna amfani da jita-jita, to shi yasa kafirai ke amfani da wannan wajen bata sunan dukkan wanda suka gazewa musulunci hidima, ko mutane sun amince da zancensa, to ya za su yi su zarge shi su jefe shi da wata magana sai su. Wannan salo ne wanda kafirai suka bi shi da har yanzu kuma ana bi da irin wannan salon ga dukkan mutumin da ake so a wargaza ko a lalata harkar da'awarsa. Allah ya tsare mu. To sai dai kai mai wa'azi idan ka ji duk zargi kar ya dakushe maka gwiwa kan abin da kake faɗa na gaskiya. Kar kuma tsoron a zarge ka ya sa ka sassauta kan matsayinka da aka san ka da shi ta fuskar da'awa. Dan wani da ya zargi yayi yawa sai sassauta. To shikenan wadda la tudhinu kenan, dama su suke ka sassauta, su su sassauta sai ku haɗu a tsakiya. To idan kuka haɗu a tsakiya kuma ai lamari ya lalace, kai ka rabu da aqidar ka, su sun rabu da tasu, ko rabu kun haɗu a tsakiya kenan. To dan saboda haka duk yadda zargi yake zaka ci gaba da da'awarka, kar ka damu da komai akai. Sai Allah ya ce mai ma amana qablahum min qaryatin ahlaknaha. Ai cikin alkaryu waɗanda muka hallaka kafin su na yanzu din ba wata al'ummar da ta yi imani duk da an kawo musu da mu'jiza. Wai yanzu da suke cewa falyatina bi ayatin kama ursila al-awwalun, ya zo mana da mu'jiza irin wadda aka baiwa annabawan farko. To a tambayi labari manaji, su ma waɗancan da suka nemi mu'jizar zaka ba su ai ba su yi imani ba har muka halaka su. To duk wanda ka je ya fake da kaza cewa sai in an kawo kaza zai imani, to in an kawo din ma ba zai imani ba. Wato su kaga ai annabi ya zo da mu'jiza, dan Qur'ani babbar mu'jiza ce. Ga kuma wata ya tsage ya faɗo gida biyu, duk sun gani wannan mu'jiza ce. Ga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci nasara da rundunar da bata fi 300 da wani abu, ya ci nasara akan mutum 1000. Ai wannan akwai karfafawa daga Allah, dan Allah ya ƙarfafa shi, ya ƙarfafa shi da mala'iku. Anni mumiddukum bi alfin min al mala'ikati murdafin. Kaga duk wannan ai mu'jiza ce.
To da sauransu, wannan ya kamata su imani wa, amma duk wannan bai wadatar ba. Wai so suke su ga annabi yana da gida idan irin na zinariya, so suke kuma su ga manya-manyan duwatsun da suka zagaye Maka a juyar da su su zama zinari. Wai kuma so suke a saukar da mala'iku sahu sahu daga sama, kuma Ubangiji ya biyo su ya zo ya ce ya ko Qurayshawa, annabi Muhammad fa annabin ku ne. Wai duk haka suke so. In ba haka aka yi ba a burge su ba. Wai duk ƙasar Larabawa nan da ake fama da sahara, to sai suke ko ina su je su ga idanu na ruwa suna bulbulowa. Lan nu'mina laka hatta tufajjira lana min al-ardi yanbu'a aw takuna laka jannatun min nakhilin wa 'inabin fatufajjira al-anhara khilalaha tafjira aw tusqita as-samaa. Wai suka ce ka rufto da sama mu gani, kama za'amta alaina, kamar da kake rai cewa za a iya rufto da ita. Yace ka rufto da ita, aw ta'ti billahi wal malaikati kabila, aw yakuna laka baytun min zukhrufin, kuma kana da gida na zinari, bulo da siminti duk na zinariya. Aw tarqa fi sama'i, ko muga an zuro wata matattakala tsani ka taka ka hau sama. Ko da ka hau din ba, wannan nu'minar ruqiyika, ba za mu yi imani da hawan da zaka yi ba, hatta tunazzala alaina kitaban naqra'uhu, har sai ka saukar da littafi daga sama, kowa a bashi littafi ya karanta. Eh, wannan littafin Allah ne zuwa ga Abu Jahil, annabi Muhammad kuma gaskiya yake. Eh, wannan kuma littafin Allah ne zuwa ga Abu Lahab, wancan kuma littafin Allah zuwa ga Walid ibn Mughira. Duk dai wannan shi yanna maka, wai kowa a bashi littafin shi daban. Sai eh to mun yadda yanzu kan al'ana ji ita bil haqqi. Wai sai an yi haka za su gaskata shi. Sai ce kul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Sai da su tsarki ya tabbata wurin Ubangiji na, kamala ta tabbata ga Ubangiji, in yana son yayi wannan yayi, ni ba a hannu naki ba, ba kowa ba ne ni face manzo abin aikowa. To shine Allah ke cewa ma amanar qablahum min qaryatin ahlak, ai kafin su waɗanda aka baiwa irin mu'jizozin an ba su din, amma ba su yi imani ba har muka halakar da su. Afahum yu'minun, su ne yanzu ba za su ce za su yi imani ba, dole sai an ba su wancan nada irin abin da aka zo nada ba su yi imani ba. Sai ce
وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين.
Allah ce wa ma arsalna qablaka, ai ba mu taɓa turo da wani manzo ba kafin ka, illa rijalan, face mazaje muke turowa, wato cikin mutane bil adam muke turowa ba cikin mala'iku ba. Nuhi ilaihim, muna yin wahayi zuwa gare su. Ka duba dukkan tarihin annabawa haka suke, mutane ne ba mala'iku ba. Da haka fasalu ahlaz zikri, ku je ku tambayi ma'abuta sani, ma'abuta ilimi. Idan ku mutanen Makka kun jahilci littattafan da aka saukar, ku je ku tambayi ma'abuta littafi, su ne Yahudu da Nasara, wanda suke da Attaura da Linjila a hannunsu, kuma suna da tarihin annabawan da aka turo. Ku duba a cikin annabin akwai wani annabi wanda yake mala'ika? Dukkaninsu mutane ne. Wannan kamar mayar da martani Allah ke musu. Fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Ku je ku tambayi ma'abuta sani, ma'abuta littafi da aka taɓa saukarwa a sama, in ku kun kasance ba ku sani ba. Sannan ku sani cewa wa ma ja'alnahum jasadan, su annabawa ɗin nan ba mu sanya su ba wani gangan jiki wanda yake la ya'kuluna ta'am, ba sa cin abinci. Suna ci, suna sha, suna yin auratayya yadda mutane ke, tunda su ma mutane ne. Lahum ahkamu bani adam, suna da hukunce hukunce irin na ɗan adam. Wa ma arsalna qablaka min al-mursalin illa innahum la ya'kuluna ta'am wa yansuna fil aswaq. Ba annabi da aka turo daga cikin manzanni face sai suna cin abinci kuma suna tafiya su je kasuwa su yi cefanen gidansu. Saboda haka kenan mutane ne. Kenan ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am, ba mu sanya su ba jiki wanda baya cin abinci. Wa ma kanu khalidina, kuma annabawan da suka wuce gaba ɗaya ba wanda muka rubuta masa dawwama. Kowanne zamanin sa ya wuce zai zo ya mutu ne, lokacin sa ya riga ta kenan. Summa sadaqnahumul wa'da, su tambaya su za a labarta musu kowanne annabi mun gaskata masa alkawalin da muka yi mishi. In muka ce zai ci nasara ga mutanensa, to la muhala sai ya ci nasara akan su, ba ma saba masa alkawali. Fa anjaynahum, dan haka muka tsamar da su annabawan da mabiyansu, wa man nasha, tare da wanda muka so cikin mabiyansu, wa ahlaka nal musrifin, wanda suka karyata annabawan su ko muka kama su da azaba muka halakar da su. Al musrifun masu ƙetare iyaka kenan. Wato duk nan gurin Ubangiji ta'ala na juyar da su zuwa ga je su tambayi masana at-taura ko Linjila, littattafan da suke kafin a gurɓata su. Duk masu wannan littattafan a hannunsu sun san tarihin annabawa da irin gwagwarmayar da suka yi wajen yada musulunci, da irin ansar da mutanensu suka ba su, da kuma irin cijewa da suka kan gaskiya, da kuma yadda ƙarshe Ubangiji ya taimake su.
To sai Allah ya ce ku.
لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Allah ya ce da su mutanen Makka laqad anzalna ilaykum kitaban, hakika mun saukar da littafi ya zuwa gare ku, fihi zikrukum, wanda a cikin sa akwai ambatanku. Azzikiru a nan waɗansu suka fassara shi da ɗaukaka, ma'ana fihi sharafukum, a cikin wannan littafi akwai ɗaukakar ku in kun bi littafin. Kamar yadda manzon Allah ya faɗa cikin wani hadisi, inna Allah ta'ala yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yada'u bihi akharin. Ubangiji na ɗaukaka darajar waɗansu mutane a sanadiyyar riko da wannan littafi, kamar yadda yake kaskantar da darajar waɗansu a sanadiyar rashin yin riko da shi. Wannan ko ya faru lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a sarari kowa ya gani. Bilalu ba habashe wanda yake bakin fata kuma bawa, ƙarshe aka sayi shi aka yantar da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi motsin takalminsa cikin aljanna, yake cewa me kake aiwata suwa ya kai Bilalu, li'annani sami'tu khashkhashatan alayka fil janna, na ji motsin takalminka cikin aljanna. Bilal ke cewa da shi, ai ban taɓa yin wani tsarki ba a wani lokaci na dare ko yini face sai na yi ibada da wannan tsarkin, bana bari tafi a banza. Kaga bawa ne, kaga bakin fata ne, rukun shi da wannan littafin gashi har yana da masauni a cikin aljanna, yana dare a gidan duniya gashi yana da gida cikin aljanna. Abu Lahab kuma Balarabe Bakuraishi yana da dangantaka da gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, amma aka saukar da sura sukutum a cikin Alkur'ani dai shi da matarsa, ana ba da labarin cewa su ɗan wuta ne. Tabbat yada abi lahabin, tabbat yada abi lahabin wa tabba, ma aghna anhu maluhu wa ma kasab, sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min Masad. Ga Zaid bin Harisa a tarihance shi ma bawa ne, aka kawo shi Maka aka sayar da shi, har ya faɗo hannun Khadija. Khadija matar Annabi ta bayar da shi kyauta ga Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yantar da shi ya mayar da shi ɗa kafin a hana mayar da ɗan wani ɗa a cikin musulunci, abinda ake kira at-tabanni. Annabi ya ce na cewa daga yau Zaid ɗana ne, in na mutu zai ci gado na, in ya mutu zan ci gadon sa. Kowa yana kiran shi Zaid bin Muhammad. Asalinsa ko bawa ne, ya samu wannan matsayin da gatanci har ya zo ya auri mace Zainab bintu Jahash. Shi ne ya aure ta, mijinta kenan, wanda daga baya bayan sun rabu Annabi ya aure ta. Kuma aka ambaci sunansa duk cikin sahabbai ba wanda aka furta sunan shi cikin Qur'ani sai shi kadai. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha likai la yakuna 'alal mu'minina harajun fi azwaji adiyaihim idza qadaw minhunna watara wa kana amrullahi maf'ula. Amma ga Walid ibn al-Mughira, gashi dan Makka, gashi ba Quraishi, gashi da fasaha, ga dukiya, ga yawan 'ya'ya. Ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida. Allah ke ba da labarin shi mai kuɗi ne, ba jama'a ne suka ba da shaida ba. Allah ne ce mai kuɗi ne, mun ba shi dukiya mai kakkiyar dukiya ba ta lissafuwa. Ga 'ya'ya shuhud wanda ba a zartar da wani abu a cikin Makka sai suna nan. Da ranka Allah baka 'ya'ya 13, dukkan su kowa ya zama gwarzon mutum wanda sai da su za a yanke wani abu a cikin Makka. Akwai mulkin da yafi wannan. Summa yatma'u an azid. Ƙarshe yana so kuma a ƙara masa, dake dan adam baya koshi, yana son a ƙara masa. Kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar fa qala in hadha illa sihrun yu'sar in hadha illa qawlul bashar. Karshe Ubangiji ta'ala ya yi masa alkawali da gidan wuta tun yana nan gurin. Quraishiyancinsa, kasancewarsa dan Makka, kasancewarsa Balarabe, mai kuɗi, mai ƴaƴa, duk shirme ne, bai kai 1/100 na matsayin Zaid bin Harisa ba. Shi da a tarihinsa bawa ne. Ga Zaid aka rubuta sunansa cikin Alqur'ani. Ashe kenan bin Alqur'ani sai ya ɗaukaka ka, rashin bin Alqur'ani kuma sai kaskantar da kai. Shine laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum.
Mun saukar muku da littafin da a cikin sa akwai ɗaukakar ku. Idan kun riƙe shi kun yi aiki da shi sai ku samu kima da daraja, ku samu izza. Idan ba ku yi riko da shi ba kuma shikenan sai ku zama kaskantattu. Allah ya gaskata wa sahabban annabi wannan da ransu a lokacin Umar dan Khattab suka rusa daular Romawa, suka rusa daular Farisawa. Ana ganin Larabawa masu kiwon raƙuma 'yan ƙauye, amma suka karya waɗannan daulolin, ya zanto cewa su ake jin ɗuriya a duniya. An daina jin ɗuriyar Romawa ko Farisawa saboda sun yi riko da Alkur'ani mai girma. Har gobe alkawalin Allah na nan ga dukkan wanda ya riƙe Alkur'ani da gaskiya aiki da shi, Allah ba zai wulakantar da shi ba, Allah ba zai kaskantar da shi ba. Marasa gaskiya in sun daga kwarjini kake musu, duk azzalumai in sun ganka kwarjini kake musu, amma da zaran ka biye musu ka ji tsoron su, to dama shi dan adam haka yake so. Idan ka ji tsoron su kuma sai ka zama banza a wajen sa, kuma ka zama banza kuma a wajen Allah kuma kaga hasara goma da goma kenan. Amma da zaran ka riƙe mabda aqida, ka tsaya ka riƙe ta ba sassautawa akan abin da kai da shi na imani da musulunci, to shikenan sai ka zanto kana abokin tafiya. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun. Sun ba faɗa ku ba. Waɗansu daga cikin salaf suka ce zikirukum a nan gurin ana nufin wato a cikin alqur'ani akwai yabo kyakkyawa da ake muku ku mummunai. Duk dai ma'ana tana komawa ɗaya ne. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan, nawa nawa ne muka halakar, qasamna muka karya su karya wadda bata samu ɗoruwa ba, min qaryatin cikin alqaryu, nawa nawa ne muka halakar da su daga cikin alqaryu kanat zalimatan, alqarya da zaka ga ta zama azzaliman alqarya. Wa an sha'ana ba'da haqqaman akharin, in mun karya su mun halakar da su sai mu kafa waɗansu sababbin halittan daban bayan shuɗewar waɗancan. Ubangiji ta Allah ce suna da yawa irin wannan. Dukan wanda ya bijirewa Allah bai gagarba, Ubangiji ta Allah ya tafiyar da shi kuma ya samar da waɗansu sababbi a ban kasa. In ya sha yuzubukum ya bi khalqin jadid wa ma zalika ala Allah bi aziz. Ubangiji sai so ya tafiyar da ku ya zo da waɗansu sababbin halittu, kuma wannan ba wani aiki ne mai wahala wurinsa ba. Falamma ahassu ba'sana idza hum minha yarkudun. Allah ta'ala ce za ahassu ba'sana, idan suka ji ɗoriyar ga azabar munakafe, wato ainihin su kafirai ɗin da muka yi nufin halakar da su, idahum minha yarkudun, sai kaga suna gudu, suna so yaya za su tsere wannan azaba kar ta same su. To sai Allah ke musu gatse, yake ce musu la tarkudu, yo dan me za ku gudu, ba ku ba dazu dazun nan kuke tunkawa da mulki da dukiya da kuɗi, la tarkudu, kar ku gudu, ku tsaya mana. Warji'u ila ma utriftum fihi, ku koma zuwa ga abin da aka ni'imta ku da shi na gida da 'ya'ya da kuyangi da komai, ku je ku shiga cikin mana wannan abin ya kare muku azabar. Ubangiji ta'ala na musu gatse ne, warji'u ila ma utriftum fihi, ku koma cikin abin da aka ni'imta ku da shi, wa masakinikum, ku koma cikin gidajen ku mana. Ba kun yi dokayen gidaje ba, kun riga kun ɗauki masu gadi, kun riga kun ɗauki security suna kula da ku, don an za ku koma cikin mana ku hana wa kanku mutuwa. La'allakum tus'alun, ko a tambaye ku wato dangane da abin da kuke ciki, ku koma ku gani in haka za ta yiwu, ma'ana ba damar komawa kenan. Sai Allah ya ce
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين. فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Qalu, lokacin da azaba ta zo sai ka ji sun ce ya wailana, ya kai mu, inna kunna zalimin, lalle mun kasance azzalumai, dan haka azabar Ubangiji ta riske mu. Allah ce fa ma zalat tilka da'awahum, waccan kalma bata gushe ba a matsayin ita ce kalmar da suke da'awarta, suke furta ta da baka, hatta ja'alnahum hasidan khamidin, har muka maishe su hasidan, tamfar amfanin gona da aka girbe, khamidina, gashi nan a watsi a ƙasa, wato an ga sunan an kwantar da su a ƙasa a halake. Ma'ana suna ta cewa ya wailana inna kunna zalimin, ya wailana inna kunna, suna ta faɗin wannan maganar har azaba ta zo ta kama su. Wato kaga suna nuna gajiyawar su. Allah ya yi musu haka dan ya kunyatar da su. Da can su ne suke cewa ba wanda fi su ƙarfi fa, amma adun fastakbaru fil ardi bighairi al-haqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Amma kuma in azaba ta su ce ya wailana inna kunna zalimin, Ubangiji sai ya turo azabar, suna faɗin haka har azabar ta zo ta gama da su gaba ɗaya, su zanto tamfar gona wadda aka girbe amfanin gona, duk suna kwance, khamidin ma'ana suna kwance suna matattu. Sai Ubangiji sai
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين. لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين.
Ubangiji Allah ce wa ma khalaqana as-samaa wal arda, ba mu halicci sammai da kuma kasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, la'ibina, domin wargi. Wato halittan sama da halittan kasa da halittan abin da ke tsakanin su, dukkan waɗannan akwai hikima a ciki, akwai dalilin da yasa Allah ya halitta din, ba wai ba dalili ya halicce su ba. Dan halittan ba dalili shine wargi kenan. Allah kuma ya tsarkaka ga barin yin wargi. Ya halicci sama da kasa domin ya nuna cikakkiyar kudurarsa, kamar yadda yake Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu. Wannan lamu ta'lil kenan, dalilin da yasa aka halitta kenan, lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir, dan ku gane cewa Allah mai iko ne kan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma dan ku san cewa ilimin Allah na kewaye da komai. Wato abin da yasa Allah ya halicci sama ya halicci kasa, lidilalati ala kamali qudratihi wa ilmihi, dan nuni bisa ga cikar kudurarsa da cikar iliminsa. Ka san gini irin na sama ɗin nan wanda gashi nan tunda aka yi shi baka ganin tangarda, ma tara fi khalqir rahmani min tafawut, ba tsagewa ba komai, kai ka sa akwai kudura sannan kuma akwai ilimi wajen zartar da shi. Ha kawai da ka yanzu ko da masallacin na ai ba zai yi a gina shi haka da ka ba, dole akwai architecture da ya tsaya ya zana ya kula ya ga cewa wani irin foundation ya kamata a yi, engineer ya zo ya ga wani irin foundation ya kamata a yi, me ya kamata, har ya zo ya tsaya kamar haka. Wato akwai cikakkiyar kudura kenan irin wanda ta dace da dan adam, sannan akwai cikakken ilimi irin wanda ya dace da dan adam wajen samar da gini kwatankwacin na masallacin nan da muke ciki. In ka ɗauko jahilin da bai taɓa sanin ilimin gini ba, da zai gina ma gini mai wannan tsawon da wannan doguwar asumiyar su zauna lafiya, da yanzu sun rushe. An ka ɗauko ragwagen leburori waɗanda suke ba su da ƙarfi, to da waye ne miƙo maka siminti da karafa da roduna da zaka haɗa, duk ba za ka samu wannan ba. To haka ginin sama lidilala ala kamali qudratillahi ta'ala wa ilmi. To abin da sa kuma Allah ya halitta abin da ke tsakanin sammai da kasai waɗanda muke gani, saboda mu mu ni'imtu da su, da rana da wata duk Allah ya hore su domin ɗan adam. Ruwan sama da ya sauka da tsirrai da suka fito duk Allah ya hore su domin ɗan adam, dan ɗan adam ya amfana da su. Sakhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain wa sakhara lakum al-layla wan nahar wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. Ya hore muku rana da wata madimanta wajen tafiya, ba sa fashi wajen aiki, kowanne akwai hidimar da muke muku. Sannan kuma ya hore muku ruwa daga sama, ya fitar da tsirrai, sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Duk wannan dan ku amfana da wannan. To ko kuma bil adama Ubangiji ta'ala ya halicce ku dan saboda ku yi bauta, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. To kuma gidan wuta da gidan aljanna sai Ubangiji ya halicce su, gidan aljanna domin masu da'a, gidan wuta domin masu sabo. Ashe duk abin da Allah ya akwai hikima ce, duk abin da kaga Allah ya halitta ba haka kawai ba ne ba. Wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru fa wailul lil ladzina kafaru minan nar. Tabbas ba mu halitta sama da kasa ba haka kawai ba tare da dalili ba. Lalle akwai hikima, akwai dalili, akwai illa da ta samu ka halitta sama da kasa. Cewa mun halitte su ba dalili, zalika zannu allazina kafaru, wannan zaton kafirai kenan. Amma nan su kawai haka kawai Allah ya halitta sama ko ya halitta mutane ko ya halitti abin nan da sauransu. To shine ke cewa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha lahwan, inda muna son mu riƙe da, inji Allah, lattakhadnahu min ladunna, da mun riƙe shi a nan wurin mu a sama, ba a wurin ku ko mutane za a saukar da wani ba ku nuna shi ku ce ya cancanta ya zama da a wurin Allah, da tun daga sama Allah zai zaɓo wa kansa da. Lahu a nan shine da, dan saboda masu fassara wannan aya da wannan fassara suna fassara ta da faɗin Allah ta'ala law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha subhanahu wa huwa al-wahid al-qahhar. Da Allah na sai rikida da ya zaba a cikin mala'iku ya ce to daga yau Jibril ne dana ko Mika'il, to amma bai so haka ba, dan haka bai zaba ba. An gane ko? Ma'ana ya ku wanda kuke jingina ma Allah da ko ku jingina masa mata, kun yi kuskure, babban kuskure. Laqad ji'tum shay'an idda, kun faɗi magana mai matuƙar muni, kun faɗi munkari mai girman gaske. Takadu samawati yatafattarna minhu, kamar sama ta rushe, kamar ƙasa ta tsage saboda munin abin da kuka faɗa. Wa tanshaqul ardu wa takhirul jibalu hadda an da aulir rahmani walada. Saboda haka inda Allah yana da sha'awar da ka tsada ba sai ya tsaya ko kun zaɓa masa ba, shi sai zaɓarwa kansa da kansa. To amma babu inda ya faɗa cikin littattafan da ya saukar daga sama cewa ga wani ɗansa ne, dan me kuke jingina masa? Shine ma'anan law aradna an nattakhidha lahwan, da mun so rikar da, wato lahu da kenan, li'annahu yatalaha bihi almar'u, dan da yana sa mutum ya shagala da shi. Allahu kaga dama abin da ke shagaltar da mutum, to shi sa aka fassara shi da da. Waɗansu kuma malaman suka fassara shi da mace, law aradna an nattakhidha lahwan bi ma'ana sahibatan, to lattakhadnahu min ladunna, duka dai ma'ana tana komawa ɗaya. Ubangiji ta'ala ce in kunna fa'ilina, in a nan nafiya ce, Ma'ana ba mu kasance masu rikar daɗin ba. Shine in kunna fa'ilin, daidai yake da kace ma kunna fa'ilin kenan, domin ina a nan gurin nafiya ce. Sai ce
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون.
Allah ce bal naqzifu bil haqqi, bari muna aiko da gaskiya alal batil kan ƙarya, fa yadmaguhu, sai ita gaskiyar nan ta murkushe ƙarya, ta tafiyar da ita. Fa idza huwa zahid, nan take sai kaga wato ainihin ƙarya ɗin nan ta gushe. An fahimta ko? Ma'ana dukkan inda ƙarya takan kama ta girma, sai Ubangiji ta Allah ya turo gaskiya sai ta zo ta ture ta. Ita gaskiya idan ta zo, za ta zo tana yarinyar ta, gaskiya ƙarya kuma ta riga ta tsufa, tana jin cewa ita ce ta jiya, ita ce ta shekaran jiya waccan ma, amma duk da haka sai gaskiya sai ta ture ta. Shine Ibn Taymiyyah ke cewa yana daga cikin mu'jizar addinin musulunci, baya bunƙasa sai lokacin da ake yakar shi, lokacin Allah ke samar da waɗansu bayi, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, azillatin alal mu'minina a'izzatin alal kafirin, yujahiduna fi sabilillah wa la yakhafuna lawmata la'im. Daidai lokacin da musulunci ke samu a kai masa hari ta can ta can, daidai lokacin yake samun zarata cikin ƴaƴansa, dattijai da samari waɗanda za su riƙe su ce ko ana ha maza ha mata sai an yi, wanda su suna ɗagawa kafirai kai, kafirai ba sa musu kwarjini, suna tawazu'u ga ƴan uwansu mummunai, suna jihadi don ɗaukaka kalmar Allah, ba sa jin tsoron zargin mai zargi. Yo in dai ɗan giya baya jin tsoron a nuna shi a ce ɗan giya ne, kowa na ganin shi na marisa, sai su suna sai su zargin a ce wannan ya riƙe musulunci. Abin da take damun waɗansu kenan, wai kunya yake je a gan shi a ce ai wane yana cikin fanatics, yan takifan addini, ai wane yayi kaza, wane ya zama ustazu, kai kaga wane ba gan shi da gemu ya buyi, ai ya zama ustazu. Wai wani wannan kunya yake ji, wai an gan shi wai ya zama ustazu, shine aibinsa ya zama ustazu. Yana salloli guda biyar kan jami'i, yana yin azumin Litinin da Alhamis na nafila, yana azumi guda uku a kowane abin nan, yana kiyaye komai, duk abin da ake ta hiran duniya, duk inda ta daɗi an kwaɗa kiran sallah zai ce to jama'a mu tashi mu je mu yi sallah, ko a bishi ko kar a bishi, shi dai zai ce sai an ji mun kuɗin da ya tafi sallah. To da kai wannan ka zama ustazu number one, ustazu kenan. Da Allah waye baya son ya zama ustazu kuma? Inda haka ne kowa ma zai so ya zama ustazu kenan. Da ka ce ayi gaskiya wace mutane wai ka zama ustazu. Ko ba ku sani ba, su ustazan kuna tara musu wato qualities ne ake. Idan mutum ya ce ayi gaskiya ce ya zama ustazu, ayi sallah kan lokaci ya zama ustazu, ayi kaza ya zama ustazu, kar ayi tata, kar ayi zina, kar ayi shagiya ya zama ustazu. To wannan asalin sinadarin shiga aljanna. Duk kun tara musu gaba ɗaya. To dukkan mutumin da yake riko da addinin musulunci, shi na farko ayyukansa da maganganunsa ke bayyana shi cikin jama'a, ba wai na yi ba ne dan alfahari ya nuna mutane. Sannan duk yadda mutane suka kai ga zargi kuma ba zai janye kan manufarsa ta addini ba. Dan siyasa bai janye ba kan manufarsa ta siyasa, yanzu kai sai ka janye akan manufarka ta addini. Dan siyasa baya jin kunya ya tashi ya daga hannu ya ce sai jam'iyya kaza, sai wani ko kafar katako. Kai ba za ka ce sai Annabi Muhammad ko kafar katako ba? Dan Allah ba. Dan banga na siyasa haka zai ce sai wani ko kafar katako. To kai daga Qur'ani ka ce sai Qur'ani ko kafar katako, sai Annabi Muhammad ko kafar katako sallallahu alaihi wasallam kenan. Shi ya daga wani shirme, kai kuma da kake da abin da zaka daga na musulunci. Amma abin da kake wai sai mutane su rinka jin kunyar riko da addini, amma ba su jin kunyar riko da dukkan wata fitsara ta duniya. Kowace fitsara ta duniya kowa zai iya rikewa, kuma shi dan birni ne, wayayye ne, kansa ya waye, amma da ya riƙe addini wai kuma shikenan sai ya zama ana jin tsoron sa, ana nuna shi da abun nan. Waɗansu irin wannan zargin ke damun su. Amma waɗansu waɗanda Allah ya riga ya rubuta imani cikin zukatansu, ulaika kataba fi qulubihimul imana, su waɗannan ba sa jin tsoron komai. Wa ayyadahum bi ruhin minhu kenan, su wannan ba sa jin tsoron komai, duk abin da zaka faɗa ka faɗa, suna nan akan riko da musuluncin su. To lokacin nan Allah zai turo masu riko da musulunci ko da ba su da yawa, kaga cewa sun kunyatar da waɗanda suke wa musulunci kallon hadarin kaji ko mun yawan su. Shine nakasu bil haqqi alal batil fa yadmaghu fa idha huwa zahid. Allah ce walakumul wailu mimma tasifuna, azaba za ta tabbata akan ku mimma tasifuna, saboda abin da kuke siffanta Allah da shi na jingina masa ɗa ko jingina masa mata ko sanya masa kishiyoyi a sama ko a ƙasa.
Sannan Allah ce wa lahu man fis samawati wal ardi, Ubangiji ta'ala shine ke mallakar wanda ke cikin sammai da ƙasa na halittu gaba ɗaya mallakar sa ne. Wa man indahu, waɗanda ke wurinsa kuma kamar mala'iku kenan, la yastakbiruna an ibadati, ba sa girman kai game da bautar Ubangiji, bautawa Allah suke. Wala yastahsiruna, ba sa gajiyawa, ba sa kosawa. Yusabbihuna al-laila wan nahara, suna yin tasbihi a dare da rana. Al-laila wato gaba ɗayan dare, wan nahara gaba ɗayan rana tasbihi mala'iku suke yi. La yafturuna, ba sa rauni ko alama, ba sa gajiyawa, haka suke cikin tasbihi ko ya ce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa affatis sama'u wa hukka laha an ta'itta ma fiha mawdi'u shibrin illa wa fihi malakun lillahi sajid, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa sama kanta ta cika ta batse har ma tana ƙara. Yace ya cancanta ta yi ƙaran, ba laifi in ta yi, akwai dalilin da ya sa ta. Yace domin a sama din babu fili da ya kai tafin hannu face sai akwai goshin mala'ika a wajen yana sujada ga Allah. Duba girman sammai gaba ɗaya. Hadisi ne ingantacce daga Anas dan Maliku, ya ce ba wuri daidai da tafin hannu face sai mala'ika na sujuda ga Allah. To kai dan mutum ka ki yin sujada mai karge Allah da shi subhanahu wataala. Ga waɗanda yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, dare da rana suke ba sa gajiyawa. Yo kai wasan kama a lissafi dan baka yi ba, ba baka rige Allah komai ba. Ka duba wannan yawan na mala'iku, ma ya lamu juzu da rabbika illa huwa ma hiya illa dhikra lil bashar. Kuma ka duba baitul izza, ɗakin da ke sama wanda mala'iku dubu suke shiga kullum su yi ibada su fita, gobe kuma waɗansu za su shiga dubun sababbi. Ji ba haka tun da aka halicci duniya har zuwa lokacin duniya za ta kare haka ake. Yanzu kawai a ce daga shekara 5 zuwa yanzu ka samu kwana nawa a cikin shekaru 5, a ce kowane yini ga mala'ikun da suka shiga dubu dubu har sau adadin kwanakin da ke cikin shekara 5, mala'ikun nawa ne? Ai suna da yawa. To ballanta na duniya gaba ɗayan halatta ta har zuwa tashin ta. To sai Allah ta
أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا. فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Allah ce amittakazu alihatan min al-ardi, bari su waɗanda suke kafirai wanda suka kafirce ma Ubangiji, ittakazu alihatan, sun riki waɗansu alloli min al-ardi cikin ƙasa. A maimakon su riki ubangijin da ke sama a matsayin ubangijin su, sai suka riki alloli cikin ƙasa a matsayin allolin su da suke kusanta su da ibada. Hum yunshirun, Ubangiji ta ce shin suna tsammanin waɗannan allolin yunshirun su ne za su dawowa da matattu rayukan da ke jikinsu? Domin annashiru shine a nan gurin farfado da matattu. Wato alamar tambaya ce, akwai alamar istifham wadda ahum yushirun, wato shin za su iya, su waɗanda aka riƙa a matsayin alloli, shin za su iya busawa matattu rayukan su? Ba za su iya ba. Law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Cikin sammai da ƙasa da a ce akwai waɗansu allolin da su ma sun cancanci bauta, suna da kudura, suna da irada irin na Allah, suna da as-sam'u da albasaru irin na Allah a cikin sama da ƙasa, a ce wani na da sufar rububiyya daidai irin ta Allah, la fasadata, to da saman da ƙasan yanzu sun rushe. Domin ka'idar masu mulki ne in suna takara da juna ƙarfin su ya zo ɗaya, kowa na ƙoƙarin ya ƙwace ƙasar dan uwan shi ko gaba ɗayanta ko wani ɓangare daga cikin ta. An fahimta ko? To idan da a ce akwai wani Allah a sama a ƙasa wanda yake yana da siffofi irin na Allah, yadda Allah ke da fa'alu lima yurid, shi ma ga wani shi ma fa'alu lima yurid. Yadda Allah yake zul quwwatul matin, ga wani shi ma zul quwwatul matin. Yadda Allah ke al-azizul qadir, ga wani shi ma al-azizul qadir. Ai kaga dole ai fada da juna. Da America da Rasha da kowace tana da sojoji tana da bindigogi, wannan ma tana da sojoji tana da bindigogi, ba sai aka yi rigima da juna ba. Haka kowace kasa in wannan tana da ƙarfi wannan tana da ƙarfi sai a yi rigima da juna. Dan saboda me? Jinsin ƙarfin da wannan take da shi, shi ma wannan tana da shi. Kila a iya samun wannan ta tantara wannan amma tana da jinsin abin. Kaga dole a samu rigima da hamayya da juna. To da a ce a cikin sama da ƙasa akwai mai jinsin ƙarfi irin na Allah, da yan sama da ƙasa sun rushe, rigima za a yi ta yi da juna ke. Shine la fasadata da sun rushe. Sai Allah ce fa subhanallahi, sarki ya tabbatar ma Allah, ma'ana ya fi ƙarfin a ce akwai wani ilahu a cikin sama ko ilahu a cikin ƙasa wanda yake da siffofi na rububiyya da uluhiyya irin sa, babu shi. Fa subhanallahi, sarki ya tabbatar masa. Rabb fa subhanallahi, haka ne ko? Fa subhanallahi rabbil arshi Amma yasifun, sarki ya tabbatar masa shine ubangijin al'arshi, sarki ya tabbatar masa gabarin abin da suke siffanta shi da shi. La yus'alu amma yaf'al, Ubangiji ta'ala ba a tambayar sa dangane da abin da yake zartarwa, saboda cikar kudararsa ma ba ya sa a tambaye shi ba. Wa hum yus'alun, su mutane su ne za a tambaya dangane da ayyukansu, amma Allah ta'ala ba a tambaye shi dan me kai kaza subhanahu wa ta'ala. Sai ce
أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون.
Allah ce an ittakhadhu min dunihi aliha, bari dai su kafirai sai riƙe waɗansu alloli koma bayan Allah wanda suke sarrafa musu wani ɓangare na ibada, wanda ita ibada haƙƙi ne na Allah shi kadai. Sai Allah ce kul kace da su hatu burhanakum, ku kawo kwakwaran dalilin ku da kuke da shi bisa ga cewa waɗanda kuke bautawa suna da siffofin da sun cancanta a bautata musu. Hadha zikru man ma'i wa zikru man qabli, Qur'anin nan da kuke ji da gani shine zikirin da na zo da shi, kuma shine zikirin waɗanda kafina suka zo da shi. Ma'ana irin abin da Qur'ani ya kunsa na tsarkake Allah da ibada shi kadai shine abin da na zo da shi, shine abin da annabawa da suke kafina ma suka zo da shi. Duka annabawa sun yi tarayya kan tauhidi, kan siffata Allah da siffofi na kamala da buwaya, kan kore musu dukkan siffofi na tawaya. Shine ma'anar hada zikru man mai, wannan shine zikirin da ke tare da ni, wa zikru man qabli shine zikirin wato waɗanda suka wuce bayana. Waɗanda suka fasara zikiru a nan gurin cewa ibada, haza ibadatu man ma'i wa ibadatu man qabli, wannan ita ce ibada ta ne da wanda ke tare da ni yanzu, kuma ita ce samfurin ibada irin ta wanda suka gabata. Allah ce bal aktsaruhum la ya'lamuna al-haqqa, bari mafiya yawan mutane ba su san inda gaskiya take ba, bakin zaren ya bace musu, fahum mu'riduna, dan haka zaka samu suna kawar da kai ga barin yiwa Allah biyayya, ga barin yiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Sai Allah ce
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا لا إله إلا أنا فاعبدون.
Allah ce wa ma arsalna ba mu turo ba min qablika kafin ka min rasulin wani manzo illa nuhi ilaihi, face sai mun yi wahayi zuwa gare shi annahu la ilaha illa ana fa'budun, cewa lalle ba abun bauta bisa ga cancanta sai ni, ma'ana sai Allah ta'ala shi kadai. Kowane manzo irin saƙon da aka aiko shi da shi kenan. Wannan aya daidai take da faɗin Allah ta'ala wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut faminhum man hada Allah wa minhum man haqqat alayhi ad-dalalah fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al-mukazzibin. Ma'ana dai dukkan annabawa da nau'in umarni ɗaya suka zo, shine abota ta mu Allah shi kadai a nisanci dagutu kuma. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-anbiya abna'ul allat, wato su annabawa kamar ƴan uba ne. Ba wai na nufin ƴan uba a yaran mu ba masu husuma da juna, a'a, yana nufin kamar yadda ƴan uba suka yi tarayya ta fuskar uba ɗaya, uwa kowa daban-daban, to haka annabawa suka yi tarayya ta fuskar samfurin tauhidi iri ɗaya, amma tsarin ibada da shari'a kuma kowa irin tashi daban. Kaga kenan duk sun yi tarayya kan akida iri ɗaya, shine illa nuhi ilaiha annahu la ilaha illa ana fa'budu. Sai ce me?
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين.
Wa qalu suka rinka cewa ittakhadha ar-rahmanu walada, wai ubangijin rahama ya rikita. Allah ce subhanahu, tsarki ya tabbatar masa, ya fi ƙarfin a ce ya rikida. Bal ibadun mukramun, abin da dai aka sani Allah yana da bayi ababan girmamawa.
Yana da bayi masu daraja wanda shi da kanshi ya zaɓe su ya girmama su, cikin mala'iku ko cikin manzanninsa. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah shi ke zabar wanda ya so fifita cikin mutane ko cikin mala'iku. Da haka bal ibadun mukramun, yana da bayi ne ababan karramawa, la yasbiqunahu bil qawl, wanda ba sa rigayar Allah da wata magana, ba sa cewa kafin Allah ya ce ku ce, ba sa aikatawa kafin Allah ce ku aikata. Wa hum bi amrihi ya'malun, su suna yin aiki ne da umarninsa. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, kuma su bayin nan Allah yana da cikakken ilimi game da su, abin da yake tattare da su da abin da zai biyo bayan su, rayuwarsu me suke ciki, me zai biyo bayan rayuwarsu, duk Allah ya san wannan. Wala yashfa'una illa liman irtada. Kada ka ji an ce bayi ne masu daraja da kima kuma ka ɗauke su a matsayin masu ceto tun daga nan gurin. Sai Allah ce wala yashfa'una, ba fa za su ceci kowa ba illa liman irtada, sai ga wanda Allah ya yarda da aikinsa. Duk wanda Allah bai yarda da aikinsa ba suna nan a matsayin su na masu ceto, amma daga ƙarshe kai ba za a cece ka ba tunda ba a yarda da aikinka ba. Shi yasa hadisi ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama zai taho da waɗansu mutane ranar tashin kiyama dan aje a sha tafkin alkausara da su, a sha ruwan alkausara da su. Sai mala'iku su dakatar da shi a ce waɗannan a mayar da su. Annabi ke cewa mutane na ne, al'umma ta ne. Mala'iku su ce da shi baka sani ba bayan ka bar duniya sun canja addini, sun kirkiro bid'o'i, sun sassa a cikin addini, sun canja shari'ar da ka zo da ita. Saboda haka sai annabi ce fasuhukan fasuhukan fasuhukan. Idan haka ne a can da su, can da su, can da su, a nesanta su. To kaga annabin yana ceto, gashi ya kamo waɗansu, amma tun da ba su da cancantar a cece su yanzu an mai da su baya. Saboda haka duk mai son ceto to sai ya tsaya wa shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba rigi ba kari, to sai ceton mai ceto ya amfane ka. Da haka wala yasfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Kuma su annabawa din, wato su mala'iku ɗin nan, min khashyatihi dangane da tsoron Ubangiji, mushfiquna masu jin tsoro ne matuƙa ƙwarai da gaske. Wa man yaqul minhum, a cikin su inda za a samu wanda zai daga murya ya ce gani inni ilahun, ni Allah ne, min dunihi ba Allah ba, abota mun, da ce wani mala'ika zai kankan ba ya faɗi haka, Allah ce fa zalika najzihi jahannam. To wannan ba abin da zai hana mu sakan ya masa da wata jahannama. Kazalika najzi zalimin, kamar haka ne ko muke yin sakamako da wata jahannama ga dukkan azzalumai. Ma'ana mala'iku da ɗaya daga cikin su zai faɗi haka, Allah na kaddarawa ne, kaddara da ɗaya zai faɗi haka to da Allah ya shigar da shi wuta. To amma Allah ya riga ya tsarkake su, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sallatin
أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Allah ce awalam yaral ladzina kafaru, shin waɗanda suka kafirta ba sa zura ido su gani su sani cewa annas samawati wal arda, sammai da kuke ji da gani tare da ƙasa ɗin nan fa kana taratukan, da sun kasance a haɗe da juna ne. Fa fatakanahuma, sai muka raba su. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, kuma da ruwa ne muka sanya wa kowane rayayye, wato kowane rayayye akwai sinadarin ruwa tattare da shi, ba inda za a yi rayu ba tare da ruwa ba. Afala yu'minun, shin ba za su yi imani ba su gane kudurar Allah wajen wannan? Ma'ana sama da kasa kana taratukan. To ana akwai maganganu da yawa daga cikin maganganun malamai, amma mafiya shaharar magana cewa sama da kasa da suna dunkule ne da juna a shure. Fa fatakanahuma, sai muka raba su, kasa aka dawo da ita kasanta, sama kuma aka da ita samanta inda take, aka bar wannan filin da muke rayuwa a tsakani wanda da babu shi, a haɗe suke da juna. Shine kana taratukan fa fatakanahuma. Waɗansu kuma suka fassara da cewa kana taratukan fa fatakanahuma ma'anarsa da ita sama a doɗe take, ba abin da ke saukowa daga cikinta, kasa ma a doɗe take, ita ma ba abin da ke saukowa daga bullowa daga cikinta. Fa fatakanahuma, sai muka tsaga su, ita sama ta rinka fitar da ruwa, ita kuma ƙasa ta rinka fitar da me tsirrai. Shine fa fatakanahuma, yani fatakana samaa bil matari wa fatakana al arda bin nabati. Wannan tafsirin Abdullahi dan Abbas kenan. To dukkan tafsirin da za a yi ba kamar waɗannan guda biyun su suka fi. Akwai maganganu guda uku sauran, amma suna da rauni idan an kwatanta su da waɗannan. Ko dai waɗancan ko wannan ko wancan su ne suka fi ƙarfin ma'ana. Sauran ko su dawo wa ɗaya daga cikin wannan ko ya zanto magana ce mai rauni ba da ba a ƙirga ta. Duka dai wannan abin da ke nuna mana kuduran Allah subhanahu wa ta'ala wajen raba sama da ƙasa.
Ko kuduransa wajen saukar da ruwa daga sama da kuma fitar da tsirrai daga ƙasa. Sannan ce waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Kuduran Allah wajen sanya wa kowane ma'abucin rai ya zanto ruwa sinadarin rayuwa ne a wajensa, yana da bukatansa. Kisa ko mota da bato da yau yanzu ita ma sai an bata ruwa. In ba ruwa ba za ta kai labari ba. Ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Kuma shi yasa ruwa sai zanto arha. In ka kwatanta inda ruwa yake a duniya da inda ƙasa take, inda ruwa yake ya ninninka inda ƙasa take yawa. Sannan kuma cikin mutane din ma inda yake ba teku ba, sai Allah ya gudanar da kuma waɗansu ƙoramu waɗanda suke ba sa kafewa rani da damana. Ga kuma waɗanda suke ƙoramu waɗanda su kuma damana idan ta zo suna gudana, ga kuma rijiyoyi da mutane ke amfani da su, duk dai ruwan ne dai. Shi yasa suka ce bincike ya nuna idan ka jikin ɗan adam gaba ɗaya, inda za ka ɗauki kashi 2/3 na abin da ke jikin ɗan adam gaba ɗaya ruwa ne, sauran kashi 1 shine da tsoka da kashi da kuma ɓargo da jijiyoyi da gashi da farce da kayan ciki su ne suka ɗauki sauran, amma kashi 2/3 na ɗan adam ruwa ne. Shi yasa ɗan adam in ba ruwa babu yadda za a iya rayu. Kashi 2/3 sa ruwa ne. Kaga ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Su kwanan nan suka yi wannan binciken suka gano wannan. Qur'ani shi kuma ya faɗa nan tun shekara 1000 da ta wuce. Kowane ɗan adam ruwa ne sinadarin rayuwarsa. Afala yu'minun? Sai Allah ce waja'alna fil ardi rawasiya an tamida bihim. Ko mun sanya kasa, ita kasa mun sanya mata waɗansu turaku su ne duwatsu, an tamida bihim dan kar ta yi rarrawa da su ta zamar da su. Waja'alna fiha fijajan, kuma a cikin kasa ɗin nan mun sanya wato hanyoyi daban-daban su ne fijaj. Subulan shine aka fassara fijaj cewa suna subul, tafarkai, hanyoyi na tafiya, hanyoyin zirga-zirga ta kasa ko hanyoyin zirga-zirga na cikin ruwa da sauran dukkan wata hanya da za ta kulla gari kaza zuwa gari kaza ko kasa kaza zuwa wuri kaza, shine subulan din da Allah sa. Inda Allah ga dama da duk sai kewaye mu da tsaunuka, ba mu da hanyar da za mu je Kano daga nan, ko daga nan mu je Kaduna, ko mu je Bauchi ko Abuja ko me, duk ba mu da wannan. To amma sai Allah madaukakin sarki ya sanya tafarkai, hanyoyi inda mutane ke iya bi, la'allahum yahtadun, dan mutane su riki abin da za su kama hanya su tafi idan wata buƙatar su ta taso. To sai aya ta ƙarshe da za mu tsaya kanta.
وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Allah ce waje annas sama'a, ko mun sanya sama ta zanto sakafan rufi, mahfuzan, wanda yake abin tsarewa, Allah na kula da shi. Wa hum an ayatiha mu'ridun, kuma su duk da haka kafirai suna kawar da kai, ba sa lura da wannan a matsayin izina, a matsayin abin da zai ja hankalin su wajen imani da Allah. Allah ya sanya sama ta zanto sakafan rufi, wato kamar rufi kenan, shine Allah ya ce wa tur wa kitabin mastur fi ratqin manshur wal bayt al ma'mur was saqafi al marfu. As saqaf al marfu shine ginin sama. Mahfuzan kiyayen abu wanda Allah yake riƙe da shi, shine Allah ya fassara shi da cewa wa yumsiku as-samaa an taqa 'ala al-ardi illa bi izni wa min ayatihi an taquma as-samaa'u wal ardu bi amrihi thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujuna. Shine kuma Allah ya ce inna Allah yumsiku as-samawati wal arda an tazula, ma'ana kiyaye sama da kasa a hannun Allah yake. In ya ga dama da sai su rinka rawa su girgiza, wato ainihin su halakar da mutane kenan. Amma ya sanya ta saka fan mahfuza, mutane kuma duk da haka suna kawar da kai. Shine wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha muridun. Ga ayoyi masu yawa cikin sama da kasa, saukar da ruwa, fitar da tsirrai, halittar mutane, halittar kwarika, duk ayoyi ne da ke nuna samuwar Allah, amma mutane suna wucewa da su, ba sa yin izina su yi imani da Allah. Wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara, shi Allah shine wanda ya halicci dare, ya halicci yini, wash-shamsa wal qamara, kuma shine wanda ya halicci rana ya kuma halicci wata. Kullun fi falakin yasbahun, kowane ɗaya cikin rana da wata fi falakin yana tafiya cikin falakinsa, matafiyarsa, yasbahuna, haka kowane ɗaya daga cikin su yake tafiya. Rana titinta daban, wata hanyarsa daban, ba su haɗuwa da juna ballantana su yi karo. Wannan haka Ubangiji ya tsara rayuwa ta gudana kai. To sai mu dakata a nan, abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi ya fi mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi. Yaro da bai balaga ba idan ya sata ba za a ce yayi laifi ba, sai dai za a hora shi dan kare dan a nuna masa mummunan aiki ne, amma ba za a yanke masa hannu ba tunda ba baligi ba ne, ba mukallafi ba ne ba. To alhamdulillah, sai Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.
Muhammad Adam shi kuma zai mana bayani, za mu saurare shi mu karu. A